Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, wanda cikin rahamarsa da ƙudurarsa ya arzita mu da sake haɗuwa a wannan waton gidan talabijin mai albarka na Sunna TV, daidai wannan lokacin da ake gabatar da karatu na wannan littafin mai albarka, Usulus Sunna, wallafa na Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda a karatunmu wanda ya gabata mun fara, mun kai a gaba ne inda Imam Ahmad ke magana akan Alƙur'ani da bayani a kansa. Yana ɗaya daga cikin itikadi na Ahlus Sunna wal Jama'a su yi itikadi da cewa Alƙur'ani siffa ce ta Allah, kuma wanda ya sauka suwa zuwa ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, kuma ba halitta ba ce, a siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda a karatunmu mun tsaya a nan, a ba mu da kammala shi ba ne, lokacin ya yi mana halin nasa. Shine ya ci gaba da cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa laysa minhu shay'un makhluq. Babu wani abu daga abin da ya shahi waton a Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake halittacci. Dukkan siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala siffofinsa ne, kamar da yadda yake ba a taɓa yin farko gare sa ba, ba a taɓa yin ƙarshe gare sa ba, haka wayannan siffofin sa'annan sun saba ma siffofi na bayan Allah. Imam Ahmad ya ce: wa iyyaka wa munazarata man ahadatha fihi, ka shedin kada yin jayayya ga waɗanda suka ƙirƙiri abubuwa suka sa game da Alƙur'ani, wa man qala bil labzi wa ghairihi, da waɗanda suka yi furuci da cewa labzi bil Qur'an, lafazina da Alƙur'ani abu ne wanda yake sabo. A'a, da ka karanci Alƙur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan karatun alhamdulillahi da kake yi siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma siffan nan ta Allah maɗaukakin sarki ba halitta ba ce. Wa man waƙafa fihi faƙala, kada ka kasance nan Imamu Ahmad yana tsoratar da kai ahlus sunna, kai musulmi ingantacce, cewa kada ka kasance cikin waɗanda na yi tsaye suka dakata suna taraddudi, suna cewa la adri makhluqun am laysa makhluq, ban sani ba shin halittarsa aka yi ko ba halittarsa aka yi ba. Wa inna ma huwa kalamullah, ni dai na yarda da cewa magana ce ta Allah, sawa'un wa'anda ka cewa mahalukun ne da wa'anda ka cewa gairu mahalukun ne, ni dai ba shi ya dame ni ba. Abin da ya dame ni kawai, ni dai na yarda da cewa littafi ne na Allah. To fa haza sahibu bid'atin, Imam Ahmad ya ce wannan ma'abuci biɗa ne, misla man qala huwa makhluqun, yayi daidai da wanda ya ce Alqur'ani mahaluki ne. Duk sun tattara sun taru a ɓangare na abin da ya shahi wato zamuwa 'yan biɗa, typical 'yan biɗa. Wa inna ma huwa kalamullahi laysa bi makhluq, domin shi littafin Allah ne, kuma wato ba wato abin da ya shahi halitta ba ne. Yana daga cikin dalilai akan cewa Alƙur'ani magana Allah ne, zance Allah da ya ce: wa in ahadun minal mushriki istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'ana. Ka gani nan Allah maɗaukin sarki ya ce hatta yasma'a kalam Allah, har ya ji magana ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga Allah da kansa ya faɗi cewa littafin Alƙur'ani magana Allah ce. Ibn Kasir ya ce cewar da Allah ya yi hatta yasma'a kalam Allah, ai Alƙur'an, har sai ya ji magana Allah, ai abin da ake nuhi Ƙur'ani, ta ƙara'uhu alaihi, da kake karanta shi gare su. Don haka dalilai akan haka suna da yawa wa'yanda ke abin nan. Sani kawai wa'yanda suka yi inkari da cewa littafin Allah mahaluki ne, suka ce su mahaluki ne, su ne Mu'tazilawa da Abadiyawa, wato firka ta Ibadiyya, wa'yanda waton suka kasance suna da wannan mummunan aƙida. Allah shi kare mu. Amma dai Ahlus Sunna sun yi raddi gare su, sun bayyana cewa Allah maɗaukakin sarki mai magana ne, kuma yana magana idan ya so, kuma maganarsa da ɗaɗɗa ce, waton ya kasance littafi ne na Allah wanda yake ba Waton fararre ba, ba taliki ba ne, ba halitta ce daga cikin halittoci na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Imam Ahmad ya ci gaba da cewa: wal imanu bir ru'yati yawm al qiyamati kama ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wa sallam min al ahadith sihah. Haka yana daga cikin usul sunna cewa yin imani da ru'ya ranar alkiyama, yin imani da gani ranar alkiyama, kamar yadda waton aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga hadisai ingantacci, na waton kamar yadda waton ya wato Imamu Ahmad ya ambata a nan. Waton wajibi ne musulmi mumini ya yi imani da cewa muminai za su ga Ubangijinsu a ranar lahira, za su gane shi kuma a cikin aljanna kamar yadda ya ga dama. Hadisai na nan da yawa wato waɗanda suka zo suna yin bayani akan haka, kamar yadda muka karanto a karatuttuka waɗanda na gabata, da kuma aya zancen Allah da ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, da kuma lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Lillazina ahsanul husna, ga waɗanda na kyautata suna da kyakkyawa, wa ziyada, da ƙari. Ƙarin nan shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da cewa Allah maɗaukin sarki da ya ce lahum ma yasha'una fiha, waton abin da duk suke so a cikin aljanna ya tabbata gare su, waladaina mazid, kuma ƙari ya tabbata gare mu, za mu ƙara musu wani abu. Malamai sun fassara mazid ɗin nan da abin da ya shahi waton ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilai dai suna da yawa game da wannan. Imam Ahmad ya ce wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad ra'a rabbahu, fa innahu ma'surun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu ma'surun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahih, rawahu Qatada an Ikrama an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrama an Ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusufa ibn Mihran an Ibn Abbas. Wal hadithu indana ala zahirihi kama jaa an النبي صلى الله عليه وسلم، والكلام فيه بدعة، ولكن نؤمن به كما جاء على ظاهره ولا نناظر فيه أحدا. إمام أحمد يتشي حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم ya ga Ubangijinsa lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji, wanda Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana haka a cikin Suratul Isra'i, yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ka gani wannan Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da cewa Annabi ya Isra'i da Mi'raji, wato Isra'i daga Makka zuwa kuma Baitul Maqdis wanda a ƙasar Filistin, sannan Mi'raji daga nan wannan masallacin zuwa tafiyar da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga abubuwan da ya gano na umurun khariqatul lil ada, al'amuran da suka saba ma al'ada. To shine nan Imam Ahmad ke bayyanawa cewa ya ga Ubangijinsa. Fa innahu ma'asurun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam a sahihun. Hakika abin da an ka cirato ga manzo sallallahu alaihi wasallam na hadisan da ke yin nuni da ya ga Ubangijinsa ingantacci ne. To shine Imam Ahmad ya ƙarfafa waɗannan ruwayoyi din, ya ambace su ta hanyoyi daban-daban, cewa rawahu Qatada an Ikrama an Ibn Abbasin. Qatadatu dan da Amatu Sadusi ya ruwaito daga Ikrama daga Abdullahi dan Abbas. Hakanan kuma Hakamu dan Abani ya ruwaito daga Ikrama daga Abdullahi dan Abbas. Hakanan Aliyu dan Zaidu ya ruwaito daga Yusuf dan Mihran daga Abdullahi dan Abbas. Wayannan hanyoyin guda uku ne. Kamar Imam Ahmad anan yana cewa wannan hadisin yana da hanyoyi daban-daban waɗanda ke nuna cewa tabbas Abdullahi dan Abbas ya ruwaito wannan hadisin na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Ubangijinsa. Amma wannan abin da nake son na nuna muna shine wannan matsala ɗin saɓani ce, khilafiya ce tsakanin malamai ma'abuta ilmi. Shin Annabi ya ga Ubangiji da za ainihin zatinsa ko a'a? Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala Aisha da Allah ta tabbata a gare ta ta musanta, ta ce man yaqulu innahu ra'a rabbahu, wanda a watun duk wanda ya ce ya ga ubangijinsa to ya zo da watun firya. Wanda wannan hadisai ɗin sun zo daban-daban. A ita Aisha yarda Allah ta tabbata a gare ta a cikin hadisin Abu Zarril Gifari wanda Imam Muslim ya ruwaito, ta ce sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambayi annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa, hal ra'aita rabbaka, shin ko ka ga Ubangijinka? Faƙala nurun anna ara, haske ne, ta yaya za a yi in gan shi? To da wannan dalilin ne wasu malamai suka ce a'a, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa ya labarta a cikin wani hadisi wanda ya zamana cewa wato Imamu Muslim ya ruwaito shi, cewa riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari, cewa Allah Maɗaukakin sarki hijabuhun nur law kashafahu la aharaqat subuhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqi. Wanda wannan annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan hadisin ya nuna cewa annabi Allah Maɗaukakin sarki haske ne mai tsananin haske wanda ba a iya ganinsa. Wa wa'annan suna daga cikin hadisai wa'anda malamai suka ƙara ma junansu sani game da cewa shin ko annabi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ko bai gani ba. Mas'alatun khilafiyya, wasu ta akan ya gani, wasu tafi akan bai gani ba. Amma zance mahi shahara, malamai sun yi tafiya akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga ainihin zatin Allah Maɗaukakin sarki ba, bal watun ya gan shi ne da gani na zuciya kamar yadda ya tuzgo a cikin wani hadisi, watun ba gani na idanu ba. Wannan shine abin da ya istaqarra alaihi kathirun min ahlil ilmi. Wa in kana wannan matsala kamar yadda na ambata mana akwai wanda suka tafi akan sabanin wannan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi muwafaka. Wal hadisu indana ala zahirihi, don shi na shi Imamu Ahmad kaga kamar ga zahiri ya nuna yana cikin waɗanda na tafi akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Don shi nan ya ce wal hadisu indana, hadisin nan gummu, ala zahirihi, yana akan zahirinsa, kama ja anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare sa. Wal kalamu fihi bid'atun, yin magana a kansa bid'a ne, walakin nu'minu bihi, sai dai muna yin imani da shi, kama ja ala zahirihi, kamar yadda ya zo akan zahirinsa cewa annabi ya ga Allah. Wala nunaziru fihi ahada, ba mu jayayya da kowa akan wannan hadisin. Imam Ahmad ya ci gaba da cewa wal imanu bil mizani yawmal qiyamati kama jaa yuzanu al abdu yawmal qiyamati fala yuzanu janaha ba'uda wa tuzanu a'malul ibad kama jaa fil athar, wal imanu bihi wat tasdiqu bihi wal i'radu an man radda dhalika wa tarku mujadalati. Imam Ahmad ya ce yin imani da mizani, yin imani da mizani yana daga cikin usul na ahlus sunnati wal jama'a, yin imani da ranar lahira. Sa'annan yin imani da ranar lahira, daga cikin abubuwan da za su faru a ranar lahira akwai yin imani da ma'auni wanda za a gittawa domin sakayya ga ayyuka na bayi. Allah maɗaukin sarki yana cewa wana da'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, cewa za mu aza ma'aunayye na adalci ranar alkiyama, ba a zalunta kowace rai da komai, a'a, za a yi musu adalci. Don shi na ma a cikin hadisul qudsi Allah maɗaukin sarki ke cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharramun fala tazalamu. Na sanya, na haramta zalunci a kaina, na sanya shi abin haramtawa a kanku, kada ku kuskura ku yi zalunci. Don haka Allah zai auna ayyukan bayi a ranar alkiyama. A kuma wajibi ne kowane mumini ya zamana cewa Ya yi imani da wannan cewa wato za a sakan kama bayi da duk abin da suka kasance suka aiwatar na alhairi ko na sharri. Akwai dalilai daban-daban cikin Alƙur'ani da sunna waɗanda ke yin nuni daga haka. Daga ciki wannan waton hadisi ya ce kama ja'a, kamar yadda ya zo, yuzanul abdu, za a auna bawa, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, fala ya zinu janaha ba'udatin, ba zai kai matsayin ma'aunin sikelin wato fiffike na sauro ba. Bi ma'ana, za ka ga mutum kamar mai girma, mai daraja a nan rayuwa ta duniya, amma kuma ba bakin komai yake ba a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Wato da wannan za mu iya mu ƙara da cewa wannan yana karantar da mu cewa wato kowane mutum a riƙa shi da muhimmanci, ba a san matsayinsa a wajen Allah ba. Ko da an ga ba bakin komai yake a wannan rayuwa ta duniya ba, yana yiwa mai daraja ne, mai matsayi ne, masoyan Allah Subhanahu wa ta'ala ne, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke so. Ya zo a cikin Sunanun Nasa'i, inna ma tunsaru hazihi al'umma bi da'ifiha, ana taimakon wannan al'umma da masu rauninta, waɗanda ake gani kamar ba komi ba, alhali su ne masu matsayi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya ci gaba da cewa wa tuzanu a'malul ibad, ana auna ayyukan bayi, kama ja'a fil athar, kamar yadda ya zo a cikin watun a hadisai ko kuma abin da ya zo a cikin ruwayoyi daga watun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wayannan watun dalilai ɗin akwai hadisai daban-daban wayanda wasu Imam Muslim na ruwaito, wasu Imam Ahmad, wanda ke nuna cewa watun abin da ya shahi auna, abin da ya shahi hadisi na butaka da sijillat, wanda yake hadisi ne mashhuri mai tsawo, wanda zai nuna a mutum yana ganin abin gaba sai abin da ya shahi watun kalma ta shahada, sai ya zama na cewa ta ce sa a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bihi wat tasdiqu bihi, hakanan da yin imani da wayannan hadisan da kuma gasganta su. Wal i'radu, da kau da kai, amman radda zalika, ga wanda duk ya mai da wayannan hadisan, wa tarku mujadalatihi, da barin jayayya da shi, domin ba wanda ya cancanta a tsaya a yi jayayya da shi ba. Daga cikin wayannan hadisan akwai yu'ta bir rajuli saminil akuli sharub fala yuzanu inda Allah janaha ba'uda. Za a zo da wanda gaya mai yawan cin abinci ne, mai kiba, mai yawan sha, amma kuma babu wani ma'auni da za a haɗa shi a wajen Allah, bai ko kai matsayin hihike na sauro ba a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daidai da nuni akan cewa duniya ba bakin komi ce ba, kamar yadda Annabi ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqal kafiru minha sharbata ma. Ina fatar mun gane wannan. A Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum. Wa'anda duk ya zamana cewa wato ma'aunayensu suka nauyaya, to su ne waɗanda suke ma'abuta tsira a ranar alkiyama. Waɗanda kuma ma'aunayensu suka yi rauni, to su ne waɗanda suke sun yi hasara rayukansu a gaban Allah. Allah shi kare mu. Imam Ahmad ya ci gaba da cewa wa anna Allah ta'ala yukallimu al-ibada yawm al-qiyamati laysa bainahum wa bainahu turjuman wal imanu bihi wat tasdiqu bih. Cewa haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki zai yi magana da bayansa ranar alƙiyama, babu tsakaninsu da tsakaninsa wasu wani tafinta, wani mai yin tafinta a tsakaninsu wanda zai yin fassara, suna gane abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ke faɗa musu. Wal imanu bihi wa tasdiqu bihi, kuma yin imani da shi da gasganta haka ɗin wajibi ne. Wajibi ne kowane musulmi ya yi imani da cewa Allah zai yi magana da bayansa, babu wani tafinta a tsakaninsu a ranar alkiyama. Allah Subhanahu wa ta'ala Ya arzita mu da mu yi muwafaƙa da samun rahama. Ibn Jubair yana cewa waton mas'alatu inkaril kalami min aqdami ma ahdathahu al-mubtadi'a, waton yana daga cikin abinda waton 'yan biɗa da tsawon lokaci suka yi inkarinsa. Wa qad balaga as-salafu fi isbati sifatil kalam, waton a salafu na salih sun kai matuƙa wajen tabbatar da siffa ta magana. Don shi na Mu'tazilawa ma suna inkarin ta, hamma a ɗaya daga cikinsu Jarullah Imam Zamakhshari yana raddin irin waɗannan siffofi ɗin. Ba a cewa Allah ya yi magana, a'a. Can da Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana, shi sai ya canza li'irabin ya ce wa kallama Allah Musa taklima, a wai Annabi Musa ya yi magana da Allah magana. Wannan duk watun sharri ne na bidi'anci wanda ana amfani da harshen Larabci wajen canza magana. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar ma kansa yana magana, wa kallama Allah Musa taklima. To don hakan ga babu wani canji da za a yi, haka nan za a gasganta shi, ya zamana an yi imani da shi. Allah yana da siffofi ba irin siffofin mahalukai ba, don haka ba a kore watun siffa ta magana ko siffa ta gani ko siffa ta abin da ya shahi ganin Allah a ranar lahira, duka ba za a kore wannan ba. A dole ne ya zamana an siffanta Allah da abin da ya siffanta kansa da shi. Imam Ahmad ya ci gaba da cewa wal imanu bil haudi, yin imani da tafki na manzo sallallahu alaihi wasallam yana ɗaya daga cikin jumla ta wato aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Wajibi ne kowane musulmi ya yi imani da cewa anna lirrasuli sallallahu alaihi wasallama hawdan, cewa annabi yana da tafki, wa anna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haudan yawmal qiyamati, cewa manzon Allah yana da tafki a ranar alƙiyama, taridu alaihi ummatuhu, da al'ummar sake tuzga ma wannan tafki din, arduhu mithlu tuli masirata shaharin, faɗinsa kwatancin tsawon tafiyar wata ɗaya, aniyatuhu ka adadi nujumis sama'i, kuma waton kofuffuka waɗanda ake shan ruwan da su kama adadin taurarin sama ne, alama sahat bihil akhbar, kamar yadda ya inganta ga hadisai, min gairi wajihin, babu wata huska. Wayannan duka wajibi ne mutum ya yi imani da wayannan hadisai ɗin, wanda wato wayannan hadisan adadinsu ya kai kusan 30 har zuwa 40, wato kaga haddinsu ya kai haddi na tawaturi wanda baya halatta ga kowane ɗaya musulmi ya yi inkarin wannan. Don haka a kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya arzita mu da sha daga cikin wannan tafki ɗin. Duk wanda a ahlus sunna, wanda ke biyan manhajin sunna, to zai kasance wanda zai afkawa a cikin wannan tafki ya sha ruwansa, kuma wanda duk ya sha ruwansa ba za ya sake yin ƙishirwa ba har abada. Imam Ahmad ya ci gaba da cewa wal imanu bi azabil qabri, cewa imani da azabar kabari wajibi ne ga kowane musulmi ya yi imani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana azabta wasu bayansa da na fanɗare da azaba ta kabari. Allah shi kare mu. Wa anna hazihi al'umma tuftanu fi quburiha, kuma haƙiƙa wannan al'umma ana fitinarta a cikin kaburburranta. Wa tus'alu anil imani wal islam, ana tambayar ta game da imani da musulunci. Wa man rabbuhu, a cikin kabari sai a tambayi mutum misali wane ne ubangijinsa, wa man nabiyuhu, wane ne annabinsa. Wa ya'tihi munkarun wa nakir, Munkar da Nakir za su zo masa, kaifa sha Allahu azza wa jal, yadda Allah maɗaukakin sarki ya so mai girma da ɗaukaka, wa kaifa arada, yadda ya ga dama. Wal imanu bihi wat tasdiqu bihi wajib, yin imani da haka da gasganta haka dukansa wajibi ne. Don haka yana daga cikin abin da Wato ya zan wajibi ga kowane musulmi ya yi imani da shi. Akwai mutuwa, ita wannan babu wanda ke shakkarta. Sa'annan akwai azabar kabari ga waɗanda bayan da suka saba ma Allah. Wato duk hadisan da suka tuzgo akan haka, sai ya zama na cewa mutum ya yi imani da su. A kamar yadda a cikin wani hadisi Annabi ya shuɗe akan wasu suna ana azabtar da su, ba don komi ake azabtar da su ba sai don wannan annamima ya kai wannan, shi kuma baya tsarki ga boli. Allah subhanahu wa ta'ala shi kare mu daga azabar kabari. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.